Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya girmama mu, ya mana ni'ima, ya azurta mu da zuwa wannan lokaci na wannan wata mai alfarma, wata Ramadan. Cikin taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma ainihin wato ikonsa da damarsa, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya girmama mu da wannan wata, watan albarka, watan alkhairi, shine watan Ramadan. A yau insha Allah cikin matsalolin da za mu tattauna a kai, matsala ta 37 shine musulmi ya kamata ya sani cewa mai azumi da zarar gudan rana ta ɓata, idza ghaba qursu ash-shams aftara as-sa'imu. Idan gudan rana ya ɓata, ya ɓuya, to shikenan mai azumi fa ya sha ruwa, ko ya shirya ko bai shirya ba, kuma azuminsa ya ƙare. Komin jinkirin da mutum zai yi, to azuminsa ya riga ya ƙare. Shi yasa batun ma a ce magariba ta yi, mutum wai yana ganin kamar wani tsoron Allah ne, ya ƙi ya sha ruwa, yana ta wani jinkiri, yana ɓata lokaci, tuntunin a wajen Allah azuminka ya gama karyewa. Ya kamata a san da wannan. 'Yan aƙidar Shi'a su ne suke da aƙidar ba sa shan ruwa sai dare ya yi, sai ma sun fara ganin taurari. Amma a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a shari'arsa, shi sauƙaƙa wa mutane. Yana daga cikin sunna ta'jilul fitr wa ta'khir sahur, gaggauta shan ruwa da kuma jinkirta sahur. Wannan sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. So batun ma mutum ya zauna ya ƙi ya sha ruwa lokacin shan ruwa yayi, to sunansa yana ɓata wa kansa lokaci ne. Kuma da nan muke kira ga ainihin wato ladanai masu kiran sallah su ji tsoron Allah, sauƙaƙa al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta yanda lokacin shan ruwa ya yi sai ka ga ladani ya tsaya, sai ya cika jakarsa ya ƙoshi, ya ci iya dabinansa ya ƙoshi, har ma ya haɗa da ɗan lemo da ayaba da ƙosai, da ya sha kunu ya yi gyatsa, sannan ya ɗauki spika ya fara kiran sallah. Alhali mutane suna nan a maƙota a gidajensu sun zauna sun yi tagumi, suna jiran su ji kiran sallan ladan sannan su kira su sha ruwa. Ya kamata ladani da ya jefa dabinansa ƙwaya ɗaya shikenan, ko ya ɗan sha ruwansa fiya wata ƙwaya ɗaya, ko abin da Allah ya hore mai kurɓa ɗaya, kurɓa biyu, sai ya kira wa mutane sallah. Amma ba wai mutum ya zauna yana yanga sai ya gama cin abincinsa ya ƙoshi sannan ya zo ya kira mutane sallah ba. Wannan ba daidai ba ne. Abu na biyu, ka jinkirtar da su daga yin sunna. Saboda sunnar Manzon Allah shine a yi buɗe baki da wuri, kar a yi jinkiri. To babu damuwa da wato duk wani jinkirin da mutum zai yi, wai ya ce wai sai ya ga wai wannan jan da yake yamma ya ɓuya ko na makamanci wannan, babu wannan. Sannan kuma abu na biyu, matsala 39 shine, da zarar alfijir kuma ya keto, to kuma shikenan lokacin wato cin abinci ya ƙare. Wajibi ne mai azumi ya kame bakinsa kenan da zarar wato alfijir ya keto. Dole ne ya daina cin abinci, kuma ya ji kiran sallah ko bai ji kiran sallah ba. Ana so a yi ihtiyat. Abin da ake nufi da ihtiyat wato shine a ɗan yi kewaye kafin lokacin fitowar alfijir, mutum ya gama yin sahur ɗinsa irin da minti 10 ko da minti 15. Wannan wani abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Duk da cewa wasu malamai suna faɗa cewa mutum ya haramta wa kansa cin abinci, ihtiyati da wasu suke yi, mutum ya haramta wa kansa cin abinci kafin lokacin alfijir, ya ce shi ya daina sahur ɗinsa, kuma alhali bai gama sahur ɗin ba, kuma lokacin sahur ɗin bai ƙare ba, wai yana ihtiyati, wannan bid'a ne. Wannan bid'a ne. Amma abin da nake nufi da zance na na farko shine mutum ya yi ƙoƙari ya gama cin abincinsa da hidindimunsa da zai yi daidai gwargwado kafin alfijir ɗin ya keto. Amma saka wani lokaci, minti 20, minti 30, minti 10, mutum ya kafa wa kansa wata doka, ko kuma ladan ya kira wa mutane sallah wato kafin alfijir ya keto da minti 10, wannan bid'a ne, ba addini ba ne. Don shari'a cewa ta yi idan alfijir ya keto a dakatar da cin abinci. Babu inda aka ce wai ana ihtiyatsi a jona wa mutane wasu mintuna na banza waɗanda ba sa cikin lissafi, a haramta wa mutane, wato ba ni sunan shi, cin abinci a lokacin da shari'a ba ta haramta musu ba. Wannan bid'a ne. Kamar yadda kuma akan samu wasu ɗin lokacin yin buɗe baki yayi, lokacin yin buɗe baki yayi, amma wallahi ba za su yi buɗe bakin nan ba, wasu ce bari su ɗan ƙara minti 5 bayan lokaci na shari'a fa yayi, wasu an ƙara minti 5 ko an ƙara minti 7. Shi ma wannan bid'a ne, don shari'a cewa ta yi da zarar rana ta faɗi a sha ruwa kurin, kuma da zarar alfijir ya keto a daina cin abinci. Amma a zo a ƙi cin abinci a dolen dole, mutum yana da buƙatar ya ci abinci ya ƙi ci, ya bari wai ya jona wasu mintuna 10 kafin alfijir ya keto ya daina cin abinci, wannan baya cikin shari'a, kuma ya kamata mutane su yi ƙoƙari su kiyaye. Sannan ladanan da suke wa mutane wato kaka gida akan lokacin sahur, ladani ya je zabga kiran sallah kafin lokacin wato kiran sallah na daina cin abinci ya yi, wai sai ya ce wai ai ƙoƙari yake dan ya kare wa mutane azumin su kasu je suna cin abinci lokacin alfijir ya keto. To ina ruwanka? Kuma wa ya gaya maka in sun ci abinci bayan alfijir ya keto a jahilci suna da laifi? Ba su da laifi a wajen Allah. So ya kamata mutane su yi ƙoƙari su kiyaye, su daina shar'anta wani addini malam ya azan bihi Allah, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai izini bai ba da dama a kansa ba. Abu na 40 cikin matsalolin shine wato mu sani cewa ana iya samun gari a yini awa 24 kuma a yi dare ma awa 24. Ma'ana a wasu ƙasashen akwai wani juyin yanayi, yini guda ɗaya sai an yi awa 24. Haka dare ma in an shiga wani yanayin sai an yi awa 24 ba a gama dare ba. Wanda a normal yanayi da aka sani tsakanin yini da dare, a normal yanayi da aka sani tsakanin yini da dare, wato ana samun awa 24 ne. Amma a wasu ƙasashen, wani ana yawan tambaya, ana yawan fatawa, to me hukuncin ƙasar da dare kawai awa 24 ne, ana samun wani yanayi rana ai ta rana sai an yi awa 24 ba a gama rana ba, ya za su yi? Malamai suka ce haka dai Allah ya rubuta musu, su kuma wannan ni'ima tasu haka za su je su yi ta zabga azumin su a haka. Alabashi mutum ya ga dama ya hijira ya bar ƙasar, amma babu wani dalili a shari'a da wani zai baka fatawa ya yanke maka azuminka ya ce wai ka irga awa kaza shikenan ka sha ruwa. Wannan ba a yin haka kwata-kwata. Ya kamata mutane su yi ƙoƙari su kare su kuma kiyaye. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu gabaki ɗaya. Akwai abubuwa da suke karya azumi. Akwai abubuwa da suke karya azumi wanda ba haila ba, ba jinin haihuwa ba. Akwai kuma abubuwa waɗanda ba sa karya azumi, ma'ana ko da ba ni sunan shi, ko da an yi su azumi bai karye da faruwarsu ba. To, na farko dai a cikin wannan wato matsaloli, al-muftiratu da kuma al-ashya allati la yaftur biha as-sa'imu, wasu abubuwa da mai azumi baya karya azumi da su, akwai su kamar haka. Mutum azumin sa yakan iya karyewa idan ya aikata wannan abu na karya azumi yana mai ilimi ba jahili ba, da gangan kenan. Tabbas cikin abubuwan da za mu ambata, kamar misali mutum ya sha ruwa da gangan, aliman ghair jahilan, Da iliminsa, ba jahili yake ba, ya sha ruwa, to azuminsa ya karye. Ko ya ci abinci, azuminsa ya karye. Abu na biyu shine zakiran gaira nasin, yana sane ba mantuwa ba. Zakiran, yana sane, gaira nasin, ba mantuwa ba. Sannan abu na uku, mukhtaran gaira mukrahin, yana mai zaɓi ne, ba tilasta masa aka yi ba. To waɗannan abubuwa wato su ne za a ce in mutum ya yi su, ya aikata su, ya aikata abin karya azumi da wannan sharaɗi, to azuminsa ya karye. Daga cikin abubuwan da suke karya azumi akwai jima'i, kusantar mace, Allah ka kiyaye mu, da ƙirƙirar yin amai, da jinin al'ada, a wani ƙaulin hadda ƙaho, a wani ƙaulin cikin maganganun malamai, da kuma ci da sha. Waɗannan abubuwa ne da suna karya azumin mutum kai tsaye idan ya yi su da waɗannan sharuɗa da na faɗa guda uku, yana sane, yana faɗake, bai manta ba, kuma ba tilas aka yi masa ba. Abin da ya sa na kawo maganar jima'i, malamai suna kawo jima'i, za ku yi mamaki, ana samun fa mutanen da ana yin azumin wallahi suna zuwa suna jima'i da mata. Ana azumin amma wallahi suna zuwa suna kusantar mata. Wannan musiba ce, ba ƙaramar musiba ba, bala'i kenan babba. Wata baiwa Allah ta kawo kukan cewa mijinta yakan zo ya karya mata azumi da Ramadana saboda jarababbe ne, fitinanne ne shi. To wannan ya zama jarababbe, ya zama fitinanne, sai ya baro kasuwa, ya baro kasuwa ya taho da ranan Allah, ya zo ya ritsa matarsa tana hidindimin abin buɗe baki, wallahi sai ya sadu da ita ya koma kasuwa. Wannan wani irin bala'i ne wannan, wannan wani irin musiba ne wannan, wannan wani irin keta shari'a ce wannan. Wannan ba daidai ba ne wallahi. Sannan akwai abin da ba mutum bayan da zai, kamar yanzu jinin al'ada in ya zo wa mace, wannan bayan da za ta yi, na abu ne da Allah ya rubuta shi akan iyaye mata, in ya zo azumi kan ya karye, sai dai kuma a yi haƙuri. Yawwa, dangane da ƙaho akwai saɓanin malamai. Wasu malaman suna da ra'ayin cewa ƙaho baya karya azumi, wasu kuma suna da ra'ayin cewa yana karyawa, amma zance mafi inganci wanda da yawa daga cikin malamai suke ingantar cewa ƙaho baya karya azumi. Dan Ibn Abbas, in ban manta ba, yana cewa ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa sa'im, annabi ya taɓa yin ƙaho yana mai azumi. To tunda annabi ya yi ƙaho yana mai azumi, ai kaga ba magana kenan. Akwai hadisin aftar alhajimu wal mahjum, mai ƙaho da wanda aka yi masa ƙaho duk azumin su ya karye in suna azumi. Wato wanda ya yi ƙaho da wanda aka yi wa ƙahon gabaki ɗaya azumi ya karye. Akwai wannan hadisi ɗin yana nan, amma malamai suka ce idan mun tafi akan ingancin sa ma to hadisi ne mansuhi, an shafe shi saboda aikin annabi ya tabbatar da saɓanin haka. Cin abinci mun yi bayani, ana samun mutane da suna ganganci kawai su ta ɗarkar abinci da rana da Ramadana. Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu. Abu na 20 da ko in ce na a matsala ta 42 cikin wato abubuwan da suna iya karya azumi, suna ɗaukan ma'ana ta ci ko sha. Suna karya azumi, suna ɗaukan ma'anar ci da sha. Akwai magunguna. Magunguna, akwai masu shan wasu magunguna da ƙwayoyi ta baki. Duk wanda ya ɗauki magani ya sha saboda kansa yana ciwo yana azumi, ya karya azumi. Ko aka je aka jefa masa, aka sa ya buɗe bakinsa, aka wulla masa ƙwaya ya haɗiye ta, ko da bai sha ruwa ba, azuminsa ya karye. Akwai al'ibar al-mughziya, allurai da ake yi a matsayin abinci. Akwai allura da ake yi ba ta abinci ba, wannan ba ta karya azumi. Allura da ake yi ba ta abinci ba, wannan ba ta karya azumi. Ma'ana ba an yi ta ne don cin abinci ba, wannan ba ta karya azumi ba. Amma akwai wacce ake yin ta a matsayin abinci ne, in an yi maka ita za ka ji ka ƙoshi nak, to sunan azuminka karyayye. Wasu malamai sun tafi akan ƙara wa mutum jini.
Duk wanda yake azumi ya je aka ƙara masa jini ko kuma aka ɗebi jininsa, shi ma azuminsa ya karye. Wannan ƙauli ne daga cikin aqwalul ulama. Yayin da wasu kuma suna ganin cewa a ɗauki jinin mutum kawai, a ɗauki jinin mutum baya karya masa azumi, saboda ai ga an ce annabi ya yi ƙaho. Me bambancin yin ƙaho da ɗaukan jinin mutum? Yin ƙaho da ɗaukan jinin mutum, gwanda ma sawa mutum jini, wannan ana iya cewa ya yi daidai da allurai na cin abinci ko ruwa da ake ɗaura wa mutum mai matsayin cin abinci. Da haka wasu sai suka halatta za a iya sawa, wato mutum za a iya karɓan jininsa ko da yana yin azumi. Wannan ƙauli ne daga cikin ƙaulin malamai, amma wasu dai sun hana, sun ce bai halatta ba. To irin waɗannan abubuwan mutum ya guje su kawai, bayar da jini ko karɓan jini, bayan da jini ko karɓan jini a lokacin mutum yana azumi. Allura wacce ake yin ta ba da niyyar cin abinci ba ko ba da niyyar ƙarfafa mutum a matsayin ya ci abinci ko ya sha abin sha ba, wannan allura ba ta karya azumi. Allurar malaria ba ta karya azumi, allurar typhoid ba ta karya azumi, allurar ciwon ciki ba ta karya azumi. Sauran allurai da aka sani ana yin su, in dai ba an yi su ne da matsayin a ci abinci ba, ai azumi bai karye ba, azumi yana nan. Kenan so ake a ce maka ya halatta mai azumi ya yi allura in dai ba allura ce wacce take ta cin abinci ba. Ya halatta mai azumi ya yi allura in dai ba ta cin abinci ba ne ba. Sannan kuma akwai wato magani da ake sawa na ido, akwai magani da ake sawa na kunne, akwai cire haƙori da ake yi da kuma rauni. Duka waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba sa karya azumi. Kamar yadda aka tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya ce zance mafi inganci waɗannan abubuwan wato ba sa karya azumi, ba sa karya azumi. Ciran jini da za a yi wa mutum, jini da za a cire wa mutum a jikinsa saboda a je a yi masa wato test. Akan ciri jinin mutum saboda a yi masa test na malaria, test na sugar, test na kaza da kaza. Wannan shi ma baya karya azumi. Dan mai azumi ya ji an cire jininsa saboda za a yi mai test, wannan baya karya azumi. Haka kuma duk magani da mutum kamar ya sheƙa, in dai bai kai maƙogwaronsa ba, to wannan shi ma baya karya azumi. Matsala ta 43, akan samu mutane, mutum ya zo ya ci abinci da gangan ko ya sha da gangan da rana, wato man akala aw shariba amidan fi nahari ramadana duna uzrin faqad ata kabiratan azima min al kaba'ir. Wanda ya je da ganganci yana sane ya sha ko ya ci abinci da gangan a watan Ramadana ba tare da uzuri ba, to ya zo da babban kaba'ira cikin kaba'iran zunubai, kuma Allah sai ya ƙona shi. Wa alaihi taubatu wal qada, yana da ainihin wato tuba da kuma ramuwa. An ce ramuwa ne a nan saboda abin da nassi ya tabbatar za a yi kafara abu guda ɗaya ne, shine jima'i. Duk wanda ya je yana azumi ya yi jima'i da mace, to shine zai kafara azumi 60, sai kuma ramuwar guda ɗaya. Amma duk abin da mutum ya yi in ba jima'i ba ne ba, ramuwa ne guda ɗaya. Yanzu kamar misali mutum ya zo ya zauna ya shaƙi abinci da gangan ko ya sha ruwa da gangan, ba kafara yake yi ba, rama ɗaya zai yi, amma fa sai ya haɗa da babban tuba, saboda ya aikata mugun laifin da kai wannan wato ba a ce ma komai a kansa ba. Shi yasa wasu malamai ma suke faɗa, saboda mugun laifin da ya yi ma, ko cewa ya rama ba a ce ya rama ba. Don wasu malaman suna cewa ma ba inda ma aka ce ma ya rama. Ijtihadi ne wasu malaman fiqh suke yi, Allah musu rahama, suke ba da fatawar cewa su ya rama, amma a nassi ba inda aka ce dan mutum ya ci abinci da rana ko ya sha abin sha da rana da gangan a watan Ramadana ya rama. Ai an ce ka rama, kamar kayi laifi ne aka ce fa wato ka biya shikenan ka huta. A'a, ai wannan wato subhanallah, wato laifinsa ya mafi ƙarfin alama. Ya je ya ta tuba yana neman afuwar Allah, da gangan ka ci abincin Ramadan.
Da gangan ka sha abin sha da Ramadan. Abin tausayi idan kana karanta irin waɗannan nasoshi, ka tuno da 'yan matanmu musulmi, 'yan mata, 'yan mata musulmi. Malam, yarinya budurwa balagaggiya zaka ganta, amma wallahi ba ta azumi malam. Wannan abu yana bakanta rai fiye da yadda kake tsammani. Da yawan su wasu wallahi malam suna da aƙidar cewa su fa azumi bai zama dole a kansu ba tunda ba su yi aure ba. Ko waye ya taɓa faɗin wannan karatun? Ko a wani littafi aka ga wannan karatun? Ko wannan ilimin daga ina aka same shi? A ce wai mutum wai yarinya budurwa ta zo ta saki jiki tana ɗiban girki tana cin abinci iya ƙarfinta, in an yi magana ai ni ban yi aure ba. In banda diga ce ke ba, ya ce miki sai an yi aure azumi yake wajabta? Ai ba sai an yi aure azumi yake wajabta. Ai tun lokacin da ke fara al'ada ai azumi ya zama wajibi a kanki. Ga alamun balaga duk sun bayyana a kanki, kina ƙauyanci, kina abubuwa na rashin tunani. Kuma wasu ma daga dara 'yan boko ne wayayyu. Me amfanin bokon ki baki da addini? Kin zama ba gidajiya, baki waye ba, sai turanci biyu Hausa ɗaya, amma ba tsoron Allah. Balagaggiya katuwa, kaya guda da ke kin fi uwarki ma a girme, a girman jiki kin fi mahaifiyarki, amma wai baki azumi, wai ai tun da ke baki aure ba. Ba duk wanda ya gaya muku wannan fatawa wai ba za ku yi azumi ba sai kun yi aure, ya cuce ku kuma ya kai ku ya baro. Kuma wallahi da ku da shi sai kun sha duka ranar tashin kiyama a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ruwan Allah da ganganci irin wannan da sakaci. So ina kira ga 'yan mata, ku ji tsoron Allah, ku zo ku yi wa Allah bauta yanda aka shar'anta muku. Kina balaga zancen ki ya ƙare. Da ke da mahaifiyarki uwa ɗaya uba ɗaya kuke akan hakki na shari'a, wallahi sai kun biya duk abin da aka ɗora muku nauyi. Da ke da 'yar shekara 60 da ke da shekara 16, wallahi akwai nauyi akan ku na shari'a. Ya kamata mutane su yi ƙoƙari wato su kiyaye wannan. A matsala ta gaba shine wato akan samu ta 44 kenan, akan samu matsala mutum ya yi mantuwa ya ci abinci ko ya sha abin sha, amma fa da mantuwa. Ɗazu mun yi magana akan da gangan, yanzu ina magana akan mantuwa. Mutum ya manta yana cikin azumi kurin ya ɗebi ruwa ya sha bil haƙƙi da gaskiya, ko ya ja girki ya ci abinci har da wanke baki da gyatsa, wallahi malam sai da ya gama kawai sai tuno ai yana azumi. Sai mu ce da kai albishirinka, Allah ya taimake ka. Manzo Allah ya ce ka ci gaba da azuminka. Man nasiya fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Wanda imanta ya ci abinci ko ya sha abin sha, to kawai ya ci gaba da azuminsa. Allah ne ya ciyar da shi kuma Allah ne ya shayar da shi. Kenan wani bonus ne, wani kyauta ne Ubangiji tabaraka wato wata'ala ya baka. Ka ci gaba da azumi kuma babu ramuwa a kanka. Kamar yadda wani hadisi ya faɗa, ya ce babu ramuwa a kanka kwata-kwata. Mantuwa a ci abinci, mantuwa a sha abin sha, wato za ka iya cewa riba ce a azumi Allah yake ba wasu daga cikin bayinsa. Allah ya bamu dacewa, Allah kuma ya ganar da mu. Zai iya yiwuwa matsala ta 45 kenan, zai iya yiwuwa mutum yana cikin azumi wato sai ya buƙaci sai ya sha ruwa don ya taimaki wani. Kamar yaya? Kana cikin yin azumi sai ga wani yaro ya faɗa rijiya, kuma ka tabbatar idan ka shiga rijiyar nan don kai wajen linƙaya ka je ka ciro shi sai ka sha ruwa. To sai mutum ya shiga yana yin azumin, ya yi linƙaya don ya je ya tsamo wannan ran kar ta mutu, sai ya sha ruwa. Ya halatta ya karya azuminsa amma ya rama guda ɗaya. Ko kuma misalin mutum yana azumi amma dole sai ya yi wani aiki na ƙarfi, dole sai ya me? Sai ya yi wani aiki na ƙarfin da yana buƙata sai ya ci abinci don ya kuɓutar da wani zai iya mutuwa in bai yi masa wannan abun ba, to ya halatta ya karya azuminsa amma ya rama. Wanda ya zo aka ce ga wani mutum an kawo shi ranga-ranga, ya yi haɗari ƙafarsa ta karye, duk jininsa ya tsiyaye, ko kuma ya yi wani ciwo jininsa ya tsiyaye yana buƙatar jini gaba ɗaya. Sai aka ce kai wane zo ka ƙara mai jini, in ba ka ba zai mutu, jinin ku ya yi iri ɗaya. To kuma wataƙila kana azumi aka ce sai ka ci abinci bayan an ja jininka ko kafin a ja jininka za ka ci abinci.
To a wannan lokaci ya halatta mutum ya sha ruwa don ya kuɓutar da wani. Man ihtaja ila al-iftari li inqadhi ma'sumin min mahlakatin, ya ce fa innahu yuftiru wa yaqdi. Matsala ta 45 kenan. Akwai matsala ta gaba ta 46. Mutumin da azumi ya zama wajibi a gare shi, amma ya je ya yi jima'i, ya kusanci mace da ranan Allah, ya kusanci mace da ranan Allah a watan Ramadana, da ranan Allah ya kusanci mace, kuma yana sane ba wai tilas aka masa ba, faqad afsada sawmahu. To wannan bawan Allah fa ya wato ya ɓata azuminsa kamar yadda muka yi bayani, kuma wa alaihi at-tauba, ai maza maza ya gaggauta tuba ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan wannan rana da ya je ilalata ta, wato akwai haɗari a kansa. Wasu daga cikin malamai suka ce wato alaihi alkafaratu almughallaza. Wasu daga cikin malamai, saɓanin maganar da muka faɗa ɗazu kenan, ina fata ana fahimta, suka daidaita hukuncinsa ɗaya ne da mai zina, hukuncinsa ɗaya ne da mai luwaɗi, da ma wanda ya je sadu da dabba. Wani zai iya cewa to saduwa da mace shi ke kaɗai ke karya azumi? A'a, saduwa da mace yana karya azumi. Luwaɗi, namiji ya sadu da namiji, shi ma ya karya azuminsa. Sannan kai ba ma mutum ba, ko akuya mutum ya je sadu da ita, ko tinkiya ga wanda suke saduwa da dabbobi, to shi ma mutum azuminsa ya karye, bai da bambanci da wanda ya yi zina. Za ku yi mamaki kun ji ana cewa saduwa da dabba. Al'umma, wallahi ya kamata ku sani akwai mutane saboda bala'in tsafi, akan tsafi kawai akan ba mutum wani sihiri a ce ya je samu tinkiyar gidansa ya je ta saduwa da ita don bala'i. Saduwa da ita, mutum ya je ta saduwa da tinkiya ko ya sadu da akuya, kuma wai ya ji daɗi kamar la ilaha illallah wal iyadu billah, kamar yadda yake saduwa da ɗan adam. Wannan maguzanci ne, wannan rashin addini ne, wannan rashin tsoron Allah ne, saduwa da dabba, kuma yana sabbaba ciwuka. Mallahu biha alim, Allah shi ya barwa kansa sanin yawan cututtuka da mutum kan iya gamuwa da su yayin da yana da irin wannan ɗabi'a ta saduwa da dabbobi, kuma yana karya ainihin wato azumin mutum kai tsaye ba tare da wato wani dalili da zai kore haka ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.